Dakta Ustaz, Dakta Ustaz, Dakta Ustaz, Dakta Ustaz. Ba shi tsoro, ba ya jin shakkar mutane. Dakta Ustaz, Dakta Ustaz, Dakta Ustaz.
Ya gari, ya al'amura?
Alhamdulillah, ya kike? Lafiya
Ƙalau wallahi, alhamdulillah. Shawara. Wallahi na fahimci duk duniya babu wanda ya kamata ya aure ni kamar Ustaz.
Kai ka kai ka kai, ki dakata, gaskiya Ustaz ba mijin auren ki ba ne.
Me yasa kika ce haka?
Saboda gaskiya yana da wasu abubuwa ne wanda ba za ki iya ba. Yana da wasu sharaɗi da yawa wanda ba za ki iya ba.
Na san Ustaz yana da aƙidar riƙau, amma ni sai na ga kamar ɗabi'ar shi mai kyau ce ai ko?
Gaskiya ba zai aure ki ba.
To amma na ga duk irin ɗabi'ar da nake so a wajen namiji da halayya komai Ustaz ya tara, shi yasa nake so in aure shi, amma ke me yasa kika ce haka?
Da akwai dalili. Saboda shi Ustaz yanayin sharaɗansa ba za ki iya yi ba ne, shi ne nake gaya miki gaskiya.
Na san Ustaz yana da sharuɗa, amma don Allah ƙawata ba za ki iya taimaka min ba wajen cika burina na ga na auri Ustaz?
Zan iya taimaka miki, amma sai dai akwai wani sharaɗi.
To, ni kuma kowane irin sharaɗi ne zan iya bi in dai zan samu in auri Ustaz.
To bari in gaya miki abin da ya sa nake hana ki yin maganan auren Ustaz.
To fa ina ji.
Ustaz, bari ki ji in gaya miki, Ustaz ba irin kowane mutane ba ne. Sannan idan kika aure shi ba za ki taɓa jin daɗin rayuwa ba. Sharaɗa ɗaya, sannan kullum kaya ɗaya yake sakawa. Sannan kana taɓa shi ya janyo maka aya. Bai yi brush ba, sannan sai dai ashwaki. Sannan kuma in taƙaice miki, gaba ɗaya ma baya son mu'amala da mata.
To fa, ba shi da lafiya ne? Dan ni dai na san namiji duk girmansa babu wanda baya mu'amala da mace.
Ƙalau yake, sai dai kawai ba kalan mijin aurenki ba ne.
Kin ga, ni fa babu ruwana da ɗabi'unsa. Dan na rantse in dai ina numfashi sai na auri Ustaz.
Ƙawata, Ustaz ba mijin aurenki ba, na sake gaya miki a karo na biyu.
Ni kuma na rantse in dai ina numfashi sai na auri Ustaz.
Ƙawata, na gaya miki Ustaz ba mijin aurenki ba ne a karo na biyu.
Wallahi sai na auri Ustaz.
Daina kuka, matsawar za ki iya bin sharaɗina na uku, zan taimake ki.
Ina ji, me sharaɗi na uku?
Za mu yi wa Ustaz sharri, matsawar idan ya ji wannan sharrin dole zai amince da aurenki, babu yadda zai iya, dole ya aure ki.
Yauwa ƙawata, ni kuma matuƙar kika yi min haka, na yi alƙawarin zan miki wata babbar kyauta.
Allah ƙawata, to ki sha kurumin ki, Ustaz ya zama mallakin ki.
Yauwa ƙawata, kin sa na ji daɗi.
To bari na shiga ɗaki na fito, ki jira ni.
To shi kenan, sai kin dawo. Ba kin sa na ji daɗi. Kowane irin sharri za a yi wa Ustaz matuƙar zai aure ni.
Dakta Ustaz, Dakta Ustaz. Ko za a jefe shi, Dakta Ustaz, ko za a yanke shi, Dakta Ustaz, ko za a zage shi, Dakta Ustaz, ko za a doke shi, Dakta Ustaz, ba yi tsoro, ba shi jin shakkar mutane, Dakta Ustaz, Dakta Ustaz.
Ko ne wa Ustaz sharri ko kuma ita na yi mata, amma sai shawarar da shaiɗan ya bani.
Lallai ita yarinya ce, ba dai ta yarda za ta taimaka min ba, kuma na mata alƙawari idan burina ya cika za ta ga sharri.
Ƙawata, tashi mu tafi. Tashi, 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 tashi ƙawata mu tafi.
An gama.
Allahu Akbar, malamai da yawa sun ba da gudunmawa bisa addini, sun yi rubuce-rubuce daban-daban. Yanzu idan na kalli irin abin da su Imam Malik, Hanbali suka yi, wato ba za mu iya ba. Allahu Akbar. Allah ya ji kan manyan malaman mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala Wa alaikum assalam. Sannu ku da zuwa.
Yawwa, sannu malam.
Eh, sannu ku da zuwa.
Yawwa malam.
Ina wuni Ustaz?
Ina wuni Ustaz?
Lafiya alhamdulillah.
An wuni lafiya?
Ya al'amura?
Ya gida?
Ya gida?
Ana ta karatu.
Wallahi ana ta fafatawa.
Wallahi.
Eh, alhamdulillah.
To dama malam mun zo ne akan batun muna so ne akan ka koya mana karatu, za mu ringa zuwa ɗaukan darasi. Saboda mun ga duk unguwan nan babu malamai masu koyan karatu. Shi yasa mu ma muka zo gurin ka muka ce bari mu zo gurin malam mu ɗauki karatu.
Na'am. Wato ai ainihin ni ba malamin Islamiyya ba ne.
Allah sarki malam, ai mun sani.
To ai malam mun sani. Amma dai wai mun ga Allah ya maka baiwar ilimi.
Shi yasa.
Shine muke so mu ma mu amfana daga cikin baiwar da Allah ya maka.
Cikin baiwar da Allah ya maka.
Mu samu ka ɗan ringa ƙara mana karatu.
Wato ainihin ni tun ina zaune a ƙasa mai tsarki, na yi karatu da yawa tabbas babu laifi, na sauke littattafai da kuma Alƙur'ani. Idan aka duba irin su Majma'ul Bahraini, irin su Su'al wal Jawab, irin su Kambin Ma'aurata, irin su Mace Babbar Halitta da sauran littattafai na yi su matuƙa.
Gaskiya ne.
To amma gaskiya ba na yi su ne don wai a ce na koyar ba.
Eh to malam, ai taimakawa za ka yi saboda halin mutunci shine muka ce bari mu zo gurin malam mu ɗan koyi darasi, mu ɗan koyi karatu.
In ka taimaka mana malam, kai ma sai ka ga Allah ya taimake ka, taimaka mana.
Ka ga yadda baiwar da Allah ya maka, ai ya kamata sai ka dinga taimakawa wasu wanda ba su sani ba.
Wato abin da ba ku fahimta ba, ni a duniya babu abin da na fi tsoro irin mace. Ina tsoron mace sosai da sosai. Eh, ina tsoron mace.
To ai matan ka san iri-iri ne malam. Amma ai mu yadda ka san mu yadda muke da mutunci, ai malam mu ba za mu yi wannan.
Mu ai ɗalibanka ne.
Ai mu ɗalibai ne malam.
Wato abin da na fahimta, akwai wasu abubuwa da na yi bincike, na lissafa sunayen abubuwa waɗanda suke sunan mata ne, kuma su suke ba da matsala a rayuwa. Misali zan baku takaitaccen misali bisa zurfafa bincike da dai. Wato magana ta gaskiya ni ina tsoron mace ne matuƙa, ina jin tsoron mace matuƙa, da gaske nake muku.
Allah malam, to ai matan ka san ba kowanne ne iri ɗaya ba, ai malam, ai mu yanda muke zaman tare da kai, ai ba za a yi haka ba malam, a taimaka dai mu a ɗauke mu.
Wato da na yi bincike na rubuta abubuwa aƙalla kusan 120, 130, wato wanda na yi bincike a ciki na gano cewa duk abin da kaga yana ba da matsala mafi akasari sunan mace ce da shi. Misali mu ɗauki wayar salula, mace ce.
Eh malam.
Idan muka ɗauki batir namiji ne, amma ba zai iya amfani ba sai da wuta a jikin shi, wato wutan mace ce.
Haka ne, haka yake, haka ne.
Idan muka kalli sim na waya namiji ne, amma kuma ba zai yi amfani ba sai da lamba. Wato wannan ma abin dubawa ne. Bayan wannan idan muka kalli yadda sha'anin rayuwa yake, misali mota mace ce, amma kuma za ku ga taya ita ma mace ce.
Eh.
A cikin ta tip ne, idan muka duba cikin tip ɗin ba shi da amfani idan babu iska.
Gaskiya ne.
Za a ce babur ya ƙi tashi, sai a ce a duba fulogi.
Eh.
Idan aka kunce fulogin, ƙarshe sai a zo ana gwadawa, idan babu wuta ba zai tashi ba.
Gaskiya ne malam, haka yake, amma dai a taimaka.
Wayannan sun sa gaskiya ina da fargaba akan mace matuƙa.
A dai taimaka malam, a taimaka, shi yasa na ɗauko aminiyata mu zo saboda ita tana buƙatar karatun nan, ni ma ina buƙata, shi yasa na zo maka da aminiyata.
Eh. Allahu akbar, Allahu akbar. In aka yi maganar karatu sai ci wasu su ne da abin da suka ta faɗa mana a harami.
Eh, a yi haƙuri a taimaka ko don
Eh.
A yi haƙuri malam.
aminiyan nan nawa.
To zan yi nazari. An fahimta? Zan yi nazari, zan duba in Allah ya yarda. Ya nan yar maƙotan mu ce kam.
Eh, ƴar maƙotan mu ce, haka.
Eh, ita kuma na ga da ke ta fi shiga irin ta mutanen mu na can.
Eh, ai ita wannan yarinya da kake ganin ta malam, ai babu ruwanta da kowa in gaya maka malam.
Eh. Allahu akbar.
Ai wannan yarinya shiru shiru ce, kullum tana gida in gaya maka, ba ta magana da kowa.
Eh. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi malam.
Allahu akbar. Haka matan Larabawa suke yi.
Wallahi.
Idan mutum ya ce zai koyi da Qurayshawa, da Hashimawa, zai ga ɗabi'ar su abin sha'awa ce.
Eh. Eh. Ƙwarai.
Idan ka je neman aure, wato a ƙasa mai tsarki, za a saka yarinya a gidan gilas.
Eh.
Sai ka koma gefe, sai ka hange ta. Idan Allah ya yi iyalin ka ce sai ka ga daidai. Na gode sosai.
Allah sarki, to shikenan malam, bari mu je.
Eh, na gode sosai. Na gode.
Mun gode
Mun gode. Mun
Eh, ku sauka
malam.
gode, Allah saka.
lafiya.
Sai mun ji ka.
Ku sauka lafiya. Eh, na gode.
Zan sai mun ji ka.
Ahmadu ya gasilu wa ma'a bisa, wato Ahmadu yana wanke tufafinsa.
Dakta Ustaz, Dakta Ustaz.
Ahmadu ya gasilu wa ma'a bisa, Ahmadu yana wanke tufafinsa. La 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 tukuru da fadal tukulu bayan fajr ya akhi, ya akhi. Allahu akbar. An yi amfani da kalkala a nan da kuma madda al-akhliya. Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal.
Bari in tashi na tafi wajen caji, ko in tafi kemis, ko in tafi kanti.
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya gari, ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
Yau kai ne a unguwan nan?
Wallahi ni ne.
Allah sarki.
Amma akwai dalilin da ya kawo ni.
Ko?
Wato Fuhaika, abin da nake so ki gane, akwai wata na ga kuna yawan alaƙa da ita, wata ƙawarki. Zan ga dai wani lokacin tana talla. To amma ba kowa ne ma yake ganewa ba, za ki ga ta sa abu a cikin hijabi kuma da niƙaf.
Fahima kenan.
Fahima, haka sunanta ko?
Haka yake sunanta.
So yarinyar nan akwai abin al'ajabi a tare da ita.
Gaskiya ne.
Wato tun da nake ban taɓa samun macen da ta shiga raina lokaci ɗaya ba irin ta.
Ai yau ɗin nan ma ta bugo min waya ta ce min yanzu haka tana hanya in gaya maka.
Don girman Allah?
Yanzu Allah da gaske nake maka tana hanya. Ta ce min yanzun nan ma tana zuwa.
Akwai wani ɗan abu da ya haɗa mu da ita, tun daga nan na fahimci mutumiyar kirki, akwai abin al'ajabi a tare da ita. To tun daga nan na fara bibiyar ta, sai kuma na gano cewa ƙawarki ce. To don haka shine na ce bari in zo ko za ki ɗan shiga ki fita a san dai yadda za a yi dai.
To ka kwantar da hankalinka za ka ganta.
La ilaha illa kai, amma kuɗi yau zan ganta.
Kwantar da hankalinka za ka ganta kai kan kar ka damu.
Akwai wata kyauta ta musamman da zan baki in dai na ganti.
Allah!
A kin ji yadda take raina kuwa?
To tana nan zuwa.
Tsoka ɗaya a miyar sallah.
Ai kwantar da hankalinka yanzu haka tana can tana hanya ma in gaya maka. To ga ƴar halak nan. Ga ta nan ko muna cikin maganar ta sai ta zo.
Fuhaika.
A'a, Fahima, ya gari? Kwana biyu.
Lafiya ƙalau. Ina yini?
Ana gaishe ka.
Lafiya, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida.
Wata daman yanzun nan daman tun da kika min waya na nake so in gaya miki daman, amma sabida ban san man zai ƙaraso yanzu ba. Don haka tun ɗazu na gan shi ya riga da ya zo, kuma don haka baƙo ya zo gurinki ya kamata in gabatar miki da shi, don haka yanzu bari in bar ku ku zanta.
Baƙo kuma? A ina ya san ni da zai zama baƙo na?
Ba
Na ga tare na gan ku.
wannan cikakken bayanin shi zai yi miki shi.
Wato tun wata rana idan baki manta ba, ranar da na taɓa ganin ki kina yawo da wannan ɗan abun yaran nan. To wallahi tun daga ranar gaba ɗaya, tun daga lokacin ni ban ƙara ganin wata wacce ta shiga zuciya ta kwanta min ba sama da ke. So na yi iya bakin ƙoƙarina inda zan ƙara ganin ki, Allah bai ba, sai kwanaki na gan ku da ke da Fuhaika, sai na ce a to haɗuwa ta zo daidai da zama. Saboda ita daman na san ta, ina haɗuwa da ita time by time. Shine na zo na same ta nake koka mata akan ya za a yi na ganki, sai kuma ta ce min za ki zo. To magana ta gaskiya, wallahi tun da nake ni ban taɓa ganin mace 'yar talla amma da niƙaf. Bayan wannan kuma abin da take sayarwa ma ba a gani, ta ɓoye shi. Sannan a miƙa miki kuɗi a wannan zamanin amma ki dawo da shi ki ce ke ba kya so. Har fa juye na gwada ki na nema kar ki ce wani abu. Na ce zan yi juye kika ce a'a. To ni tun daga nan na ga ba wacce ya dace a ce na zo na miƙa ƙoƙon barata akan ina son ta sama da ke. Yanzu ni burina babu abin da nake gani ya dace illa ki bani dama idan muka tattauna muka fahimci juna kika gane ni waye, ni dama already na gane ke wace ce. Sai mu je kuma sai a turo magabata sai a zo a yi magana in sha Allah wannan gidan da kika ga ina gida, gidana ne. Yanzu na kusa kammala shi, nan da wata 2 an gama, in ya so duk abin da za a yi sai a yi.
Ba komai, na gode. Amma sai dai in ce maka ka yi haƙuri don ni ina da wanda zan aura.
Wanda za ki aura?
Eh, sosai ma.
Shi ma a garin nan yake?
Nan garin yake, ta iya yiwuwa ma ka san shi, Dr. Ustaz.
Wa?
Ustaz? Eh.
Zan gaya miki waye Ustaz in dai baki san shi ba. Zan gaya miki waye Dr. Ustaz.
Ni bana buƙatar jin waye wanda zan aura don na fi ka sanin shi. Bana buƙatar ji.
To, ya gwada sa'arsa ni ma sai na gwada.
Ai shi ya gama da tasa sa'an ma.
To ni ma sai a ban dama in gwada tawa.
Kaga bara ma ka ji. Na gwada Dr. Ustaz ta hanyoyi da yawa, hanyoyi biyar. Kuma na duk ya tsallake. Me yasa ba zan aure shi ba?
Lulluɓin biri ne.
Ustaz ɗin nawa?
Naki ma kike magana?
Eh mana. Mijin nawa?
Har ma ya zama miji.
Saurara ka ji. Hanyoyi biyar na ce maka. Bara ka ji kaɗan daga ciki. Na je kemis ɗinsa ya zubar min da ciki ya ce min ba kyau. Na je wajensa na caji Na ce tura min fina-finan batsa, nan ma ya ce ba kyau. Na yadda kuɗi akan hanya ya tsinta ya kama cigiya. Kaga malam, kai ba layi na ba ne ba. Matsalar fitowa ma kenan babu liƙaf. Don haka ni kaga tafiyata.
Dr. Ustaz. Ni zai wa fi'ili? Za mu zuba da shi.